Bismillahirrahmanirrahim. Laifin Mijina Ne. Babi na 37. Barista ya sake baki yana kallon ta da mamaki. Sai da ta kawo aya ya ce, "Yasmin, are you okay? Gaskiya I can't tolerate this. Kar ki sake ɗaga hannunki akan matata. Ba zan ɗauka ba. Kar ki fara idan kina son zaman lafiya a gidan nan." Eh, saboda ba ka son gaskiya ko? To wallahi ba zan ɗauka ba. Ni ma ka ja mata kunne kar ta yadda ta shiga haƙƙina, ba zan lamunce ba. Ki yi haƙuri Yasmin, insha Allah ba ki yi haƙuri Aunty Yasmin, insha Allah ba zan sake faruwa ba. Ki yafe min dan Allah. Abu ce ta sunkuyar da kai take wannan magana. Barista sai mamakin ta yake, ita wannan wace irin mace ce haka? Gaskiya haƙurin nata yayi yawa. Tsaki Yasmin ta ja tare da cewa, "Ban san munafunci, ki fita ki ba mu waje." Sumsum ta juya ta fice daga ɗakin. Yasmin ta koma bisa gado ta zauna tana kallon sa ta ce, "Munafiki, da me kake shirin aikatawa? Ba dan Allah ya kawo ni ba da haka za ka ci amanata. Ko kunya ba ka ji. Kawai don ka sami 'yar yarinya sai wani shige mata kake." Murmushi ya dawo kusa da ita ya zauna, jikinsu na gugan juna. Ya kallo ta cikin ido. "Ba dole na shiga mata ba. Yarinya ga haƙuri ga ladabi. Yanzu ke kin ji tsayuwar mota ta, but you did not care to come and say welcome. Amma ita she did har ta yi abinci ta min kuma ta bani ruwan sanyi na sha." And so fucking what idan ta baka ruwa? Look ya Iman, na fa gane me kake nufi da ni. Wato jikina ya yi condemn, ka koma ga gun yarinya. To ka sallame ni kawai ka zauna da ita. Ni da ke matuƙa raba. Cikin ajanda na babu saki ciki ko kwantar da hankalinki. So ki kwantar da hankalinki, idan ma kina tunanin wancan ɗan iskan da kike waya da shi ne, gara ki cire rai don babu ki babu shi har abada. Turo baki tayi, "Ni har ka tuna min ma, ka bani wayata." Ba yanzu ba, sai ranar da na ga canjin a tattare da ke Yasmin. Wallahi ba zan yarda da wannan bambancin ba. Ita waccan 'yar ƙauyen na ga ka siya mata waya, amma ni ka riƙe tawa, Allah ba zan yarda ba. Idan kina so sai na siya miki ke ma, but with new SIM, ba dai wancan layin ba. Kuma wallahi na kama ki kina social media sai na mugun ɓata miki rai. Wane ɓacin rai ya rage ban gani ba? Bakin ta ya matse a hankali ya ce, "Wannan bakin akwai tsiwa, wallahi sai na gyara ta." Hararansa ta yi yana kallon ta ya ce, "Tashi mu je ki taya ni wanka." Allah ya kiyaye, ai an wuce wannan zamanin. To bari na je Abu ta yi mini, da ko na haɗa na ƙona ku a bayan. Dariya ya tashi yana zare belt nasa ya ɗaga mata gira. Ko dai a miki abin da ke so irin wannan kallo haka? Bayan ya gama cin tuwo ya koma ɗaki ya yi brush ya dawo falon, tana nan inda ya bar ta. "Beauty, tashi mu je mu kwanta. Ka je kawai, ni ban jin bacci." Murmushi ya yi ya gane sarai fushi take. "Haba, ki kora min mata kuma kice ba kya jin bacci? To yanzu yaya zan yi?" Taɓe baki ta yi ba ta yi magana ba. "Please, na gaji, ina son hutu, let go please. Ka je ka kwanta, good night Yasmin." Please tashi mu je. Serious, ban jin bacci. Ransa ya ƙara ɓaci. Ita kuwa ta mai da hankali gun kallon da take. Haka barista ya tashi ya koma bedroom nasa ya kwanta. Tsaki ta ja tana cewa, "Ni ba mara zuciya ba ce da rainin wayo. Ka je ka gama lalube yarinya ka zo ka sauke a kaina." Barista ya gama juye-juye, bacci ya gagara, ga Hajiyan hanya, amma sam ya kasa bacci. Ya kai mintuna 10 a kwance, gaba ɗaya ya rasa me ke damunsa. Haka ya tashi dole ya je ya same ta. Hankalinta na kan TV ta yi mu ta ji mutum a kusa da ita. A firgice ta juya suka haɗa ido, nan ta ɓata rai. "Me haka ka tsorata ni ko sallama babu?" "Sorry, na kasa bacci ne." "To ni me zan maka?" "Kin sani Yasmin, please stop all this. I thought kin dawo ne mu daidaita mu gyara mistake namu na baya da ya riga ya wuce." A wajenka ne ya wuce, ni it is still fresh in my mind. Yasmin, dan Allah ki daina tuno abin da ya riga ya wuce. Haka ta tashi ta je ta kulle ƙofar ta. Jingina jikinsa yana jin wani irin zuciyarsa na kallon ƙofar ɗakin Abu. A hankali ya buɗe ƙofar ɗakin, bedside lamp ya kunna, har yanzu bacci take kamar yadda ya baro ta. Hannu ya sa ya shafa wuyanta, a hankali ta buɗe idanu tana kallon sa cikin magagin bacci. "Sorry Zainab, na tashe ki ko?" Tashi tayi ta zauna tana kallon sa. "Daddy, lafiya?"
Murmushi mai ciwo yayi kafin ya amsa da lafiya ƙalau. Kawai na kasa bacci ne. Ina Anty Yasmin? Ta yi bacci tana ɗakinta. To ka je ka kwanta mana. Da ke nake son na kwana a yau. Amma ka ji ta ce ba ta so. Ki yi haƙuri don Allah. Ta ce to Allah ya miki albarka. Amin ya rabbi, na gode Daddy. Jawo ta ya ƙanƙame ya sauke numfashi tana mamakin halayen Yasmin. Duk da cewa ya faɗa mata bacci take, amma ta ya mace za ta yi bacci ba tare da sauke haƙƙin mijinta ba? Ya kashe komai na ɗakin, duhu ya mamaye ko'ina sai ƙamshi da ƙarar AC ke tashi. Ta yi sallama ta shiga, ya kunna hasken wayarsa, ta ƙarasa bakin gadon ta zauna. Ya kashe wutar, duhu ya mamaye ɗakin. Hannu ya sa ya cire mata hijabi. Haka ya abin da yake so, ya ringa sanya mata albarka. Da safe sun kusa makara sallah. Abu tana idarwa ta fito za ta shiga kicin ta musu breakfast. A nan ta ci karo da Yasmin tana tsaye a falon. Dama sake-sake take ko barista ya kwana ɗakin Abu. Ai kuwa ta kafe Abu da idanu. Ina kwana anty? Bata amsa ba sai mamaki take. Haka Abu ta wuce kicin ta baro ta tsaye. Ta haɗa wa yara abinci ta haɗa na oga. Kafin ta wuce bedroom nata. Wanka ta yi ta fito ta shiga ɗakin Yasmin tare da sallama. Tana zaune ta buga tagumi, yaran suna bacci. Abu ta ce wanka za ta musu, ko kallon ta Yasmin ba ta yi ba. Haka ta tashe su ta fice da su zuwa ɗakinta. Jirgin 7 AM Abi ya shigo ya duro Yola. Bai tsaya a ko'ina ba sai gidan Baffa Malam. Da mamaki suke kallon sa ya shigo falon. Anty Maryam ta fito ta ce, "Ikon Allah, yau na ga jaraba. Ni Maryama. Wato ka kasa zama sai da ka biyo ta ko? Ina kwana anty?" Taɓe baki ta yi kafin ta ce lafiya. Baffa Malam ya tashi kuwa? Ina kuwa zai tashi da wannan sanyin safiya? Ka buga sammako kamar ka kwana a hanya. Wai me kake damun ka ne Suleiman? Yaushe za ka zauna mace ta yi ta faman juya ka kamar waina eh? Dan Allah anty ki bari na ji da matsalolina, kar ki ƙara min akan wanda nake fama. Dan Allah ka bata takardar ka, na roƙe ka. Aisha dai ba autar mata ba ce. Ki min magana da Baffa Malam dan Allah. Ba yanzu zai fito ba. Shikenan, bari na je gidan su Aisha ɗin. Da sauri ta ce dakata. Bari na kira sa, ai dole ku je tare tunda shi ne waliyyi, ko a je a yi komai a idonsa ya fi. Tana faɗin haka ta koma cikin ɗakin mijin nata. Abi ya zauna jigum, zuciyarsa sai harbawa take. Yana addu'ar kar Allah ya sa Aisha ta tona masa asiri. Duk da cewa ya san ba za ta taɓa aikata hakan ba. To laifin me za ta ce masa yake mata da ya sa ta dawo gida? Ya Allah ka rufa min asiri. Baya son samun matsala ta wannan ɓangaren. Ko kaɗan baya son sunansa ya ɓaci a cikin gari ko dangi. To ko dai takardar zai bayar a rabu lafiya ba tare da ta tona masa asirin ba. Don yanzu ya tabbata yana zuwa dole sai an tambayi dalili. Meye mafita? Zuciyarsa sai tsalle take, gaba ɗaya wani tsoro ya kama shi. 8 AM ta kunna wayarta, tana kwance bisa wani Italian bed mai mugun kyau. Kallo ɗaya za ka yi wa ɗakin za ka gane cewa gidan masu hali ne, ba sai an faɗa ba. Messages ne suka fara shigowa, ta buɗe messages ɗin Abi sun kai 10, sai na Dr. Deen ya kai 5, sai kuma na Mina da na Fauzi. Mamaki ne ta yi nan ta buɗe na Fauzi tana karantawa. Haƙuri take bata da kuma neman yafiya. Tsaki ta ja nan take ta danna delete. Tana shirin buɗe WhatsApp kenan call ɗin Dr. Deen ya shigo. Lumshe ido ta yi, she really miss him, amma har yanzu fushi take da shi. Haka dai ta yi picking. Ya salam, rabin ran Hamma, don Allah ki rufa min asiri, ki daina fushi da ni. Wallahi hauka ne kaɗai ya rage ban yi ba. Albi, I'm sorry. Wallahi kin zarce duk yadda nake tunani. Ina kwana yaya? Ta faɗa kamar bata san me yake cewa ba. I'm not fine, serious. Kullum ina trying line naki switch off. Albi, me yake faruwa? Babu komai, haka nan na kashe wayar. Are you sure? Mm, Aishuna. Guntun murmushi ta yi yana neman sace imaninta da wannan salon nasa. Rabin ran Hamma. Ina ji, menene? I'm missing you Aisha, please ina son ganin ka. Ina son mu tattauna. About what? About us. What happened? I left Aisha alone. Na kasa jurewa, ba zan iya ba. Please ki zo ki bani mafita. Murmushi ne ya subuce mata tana faman lumshe ido. Bayan sun gama, kwanciya ta yi ta ajiye wayar gefe. Fuskarsa ne ya faɗo mata a rai tana ta smiling. Tana kwance phone nata ya fara ringing. Lambar Mamma ta gani, gabanta ya faɗi.
Ta sa hannu ta ɗaga. Mamma, ina kwana? Alhamdulillah, ya kika tashi? Ki zo gida yanzu. Mamma lafiya? Mijinki ne ya zo. Shiru Aisha ta yi haka Mamma ta kashe wayar. Tsaki ta ja tana cewa wallahi ko me dole ya bar ni ba zan iya ba. Wanka ta shiga, bayan ta fito ta shirya ta ɗora dogon hijab har ƙasa. Kai tsaye falon yayan nata ta wuce. A nan ta samu matarsa tana jera abinci bisa tebul suka gaisa. Anty, yaya ya tashi kuwa? Yana can idonsa biyu sai uban waya yake tun ɗazu. Don Allah ki masa magana please, okay? Tana zaune ya fito cikin jallabiya, waya yake yana kallon ta yana murmushi. Ya zauna yana miƙa mata hannu, zuwa ta yi kusa da shi ta zauna. Hannunta cikin nasa ya ci gaba da wayar. Ta maraice ta ce, yaya please ka ajiye wayar, mamma tana jira na. Nan da nan ya sallama da wanda suke magana. Ya juya yana kallon ta. My beautiful sis, how was your night? Da fatan kin yi bacci cikin kwanciyar hankali. Ba tare da tsoro ko fargaba ba. Your bros is here, don't worry, okay? Ina kwana? Lafiya, ya kika tashi? Lafiya alhamdulillah. Yanzu mamma ta kira ni wai Abi ya zo suna jira na. Uban me ya kawo shi? Oho masa shine na ce bari na faɗa maka zan tafi. Ok, mu je na ji da me ya zo, mara kunyan banza. Tare suka tafi gidan nasu. Baba da Baffa Malam sai Abi da kuma Mammi. Su kaɗai ne cikin falon suna zaman jiran isowar Aishu. Gaban Abi sai faɗuwa yake. Addu'a kala-kala yake cikin zuciya. Fatansa dai Aishu ta rufa masa asiri, already ya riga ya cire hope akan cewa za ta koma gidansa. Suna zaune ta yi sallama ta shigo, Faruk na biye a baya suka zauna. A nan aka fara gaisawa, Baba ya ƙi amsa gaisuwar Aishu. Nan jikinta ya sanyi. Aishu ko kallon inda Abi yake ba ta yi ba. Gyara zama Baffa Malam ya fara magana. To alhamdulillah, yanzu dai gashi Suleiman ya zo. Ki Aishu sai ki faɗi me ya haɗa ku har kike ikirarin kin gaji da zama da shi. Sunkuyar da kai ta yi ba ta yi magana ba. Baffa Malam riƙe baki yana kallon ta. Abi kuwa kamar zai haɗiye ta da ido. Ke ba magana ake miki ba? Mamma ta faɗa tana mai kallon ta. Kuka ta fara masa tana shishiƙa. A hankali babu wanda ya sake magana. Yaya Faruk ne ya dawo kusa da ita, idan ba za ki iya faɗa idonsu ba, mu je waje ki gaya min. Malam ya yi saurin cewa, wannan wane salon munafunci ne haka? Faruku, waye baƙo a nan falon da ba za ta iya buɗe baki ta magana ba a gabanmu? Baffa, maybe abin da za ta faɗa yana da nauyi ne. Yana da nauyi ai sai ta faɗa uwarta ba kai ba ko? Taɓe baki Faruk ya ja bakinsa ya shiru. Malam ya ce, to kai Suleiman, ko dai baka da lafiya ne? Ka ajiye 'yar mutane, na ga ta daɗe ma ba ta haihu ba. Kunya ya rufe Abi ya sunkuyar da kai. Malam ko a jikinsa. Mamma tana Allah wadaran da halayen Malam. Baba dai uffam bai ce ba. Gaba ɗaya haushin Aisha yake ji, wannan tone-tone. Me amfanin shi? Abi ya yi ƙarfin halin cewa ina ga kawai a yi haƙuri a ƙyale ta. Saboda ana tsoron ta kome. Malam ya faɗa a harzuƙe. Faruk ya ce tunda ita ta kasa magana ai sai ka yi a matsayinka na mijinta. Ko kuma I'm sure ka san meye matsala. Kai Faruku, wai ina ruwanka ne da wannan lamarin? Wai wa ya gayyato ka ne ma tukunna? Baffa Malam, ka yi haƙuri, Aisha ƙanwata ce. Duk abin da ya shafe ta ya shafe ni. To rashin kunya za ka gwada min kenan don ba ka da ta ido? Ko da yake ba laifinka ba ne, iyayen naku ne suka sangarta ku. Yara sai abin da suke so za su yi, babu mai kwaɓan su. Mamma ta sauke numfashi ta ce ina ga Suleiman ka yi haƙuri, zan yi magana da ita insha Allah. Malam ya ci gaba ce kenan kuɗin jirgin da ya kashe duk ya tashi a banza. Ya jira sai lokacin da 'yar gwal ta ga daman yin magana kafin ya dawo ko? Tashi Abi ya cikin ladabi ya ce na gode Mimmi, sai na ji daga gare ki. Baffa Malam, mu je ko? Daga haka ya masa sallama ya fice daga falon. Gabansa sai faɗuwa yake, cikin zuciyarsa kuwa ya ji daɗin rufa masa asiri da Aisha ta yi. Malam ransa ya ɓaci ba kaɗan ba. Ya so a ce yau an gama komai a wuce wurin, amma ga shi hakan bai yi ba. Suna fita Baba ya kalli Aisha ya ce yanzu kin yi farin ciki ai kin baza sunanki a tire a je ana yawo da ke cikin gari. Tunda haka kika zaɓa sai ki ci gaba, Allah ya baki sa'a. Aisha, ban san lokacin da kika canja ba. Mama bata ce komai ba, zuciyarta cike yake fal da tunani. Bata san waye za ta tambaya ba, amma ta san lallai akwai abin da Aisha take ɓoye musu wanda ba ta son kowa ya sani. Baffa Malam kuwa cikin mota sai faɗa yake akan wane dalili Abi zai ce a bar Aishu. Ya ce ita ɗin banza, ga nan 'yan mata ko a maƙota ba sai a nema maka ba ka aura. A yi haƙuri Baffa Malam, komai yana buƙatan a bi shi a sannu. Na san babu abin da ka mata, kawai yanzu sun gama tatse ka za su gudu. Ƙila ta hango wani mai kuɗin ne kuma. Ni anya ta faɗa maka wannan katafaren kamfanin motocin da ta buɗe? Anya ka san da zancen kuwa?
Kamfanin motoci kuma, Baffa Malam? Aha, dama na san baka sani ba. To wallahi Aisha dai matarka ta buɗe kamfanin motoci. Suna kawo motoci daga ƙasar China. Kai, Aisha fa ta yi arziki yanzu, sai dai a jera ta layin su Dangote. Ikon Allah, Aisha ɗin? Abi sai mamaki yake. Ƙwarai kuwa, ka ga yanzu idan kuka rabu ta ci banza kenan. Kawai ka maka ta kotu ka ce ta baka dukiyarka. Ina ganin ba nata ba ne, Baffa Malam. Ko dai mu je ka gani da idonka ne? A'a, yanzu dai ka sauke ni wajen Hajiya ta. To shi kenan, yaushe za ka koma? Gobe da safe. Allah ya kai mu. Za mu taho gidan anjima, gara a yi ta ta ƙare kowa ya kama gabansa. Ka ba ta takardarta kawai a nemo maka wata. Abi ya gaji da surutun, kansa na ciwo, yana cikin tension. Malam kuwa sai zuba yake. A haka suka ƙarasa ƙofar gidan iyayensu. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za.